Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda yake a nan cikin wato tarayyar Najeriya, wanda kuma yake faɗi a ji musamman kan harkoki na gudanarwa na wasu abubuwa wanda suka shafi fina-finai, Alhaji Ismail Muhammad Na Abba, wato Abakalla, wanda kuma shine shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wanda kuma yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki wajen gudanarwa da kuma hukunce-hukunce a tsakanin 'yan fina-finai da kuma wa'yansu al'umma waɗanda ke gudanarwa a harkokin fim. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda wannan gidan talabijin mai albarka ya nemi mu tattauna akan abubuwan da suka shafi wato wannan hukuma da nake jagoranta da kuma sanin wato ɗan takaitaccen tarihi na. Ni dai sunana Ismaila Muhammad Na Abba, wanda aka fi sani da Afakallah. An haife ni a cikin garin Kano a hijira ta 1970 a unguwar Ɗandago. Na yi makaranta kamar yadda duk wanda ya taso a tarbiyyar wato Kano zai makaranta ta addinin Musulunci, ta karatun Ƙur'ani da Islamiyya. Sannan kuma na yi makaranta ta boko wanda na yi wato Sabuwar Ƙofa, daga nan na tafi Rumfa Kwaleji, daga Rumfa Kwaleji na je Aminu Kano Legal Studies wanda na karanta shari'a law. Daga baya kuma na ƙara komawa na je na yi wato professional diploma akan mass communication. Sannan bayan nan na tafi wato Bayero University, na je na karanta advanced diploma wato in mass communication. To wannan shine a taƙaice, wanda kuma mun yi gwagwarmaya ta harkar rayuwa wanda shafa daga kan harkar kasuwanci, sana'ata na yi harkar sai da mota, sannan kuma na yi wato harkar fim, wanda duk wanda ya san ni na yi shuhura ne akan harkar fim ta wajen wato shirya fina-finai. A matsayina na producer na shirya fim akwai irin su Fati, wata da aka yi Fati 'Yar Asalin Maye Balwa, sannan irin su Muhsin, irin su wato Karima da shauransu dai. Wannan shine a taƙaice. Na riƙe shugabanci na ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa, na riƙe PRO na gamayyar ƙungiyoyin masu shirya fina-finai wato MOPPAN, Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria. Sannan kuma na yi chairman na Transition Committee da aka yi wato a 2006. Sannan kuma na zama wato member na wani kwamiti da wannan hukumar ta samar a 2009 domin fito da tsare-tsare da kuma dokoki ta yadda za a ƙara inganta wannan sana'a Mai ɗumbin albarka wadda wato matasa suke samun yi, suke yin ta domin dogaro da kai. Wannan dai shine a takaicen abin da zan iya gabatarwa.
To masu kallon mu, tarihi kenan, ko kuma in ce takaitaccen tarihin rayuwa kenan daga shi wato Afakallahu Alhaji Ismail Muhammad wato Na Abba. To ranka ya daɗe, idan aka yi maganar fim a tarayyar Najeriya, dole ne a waiwayo jihar Kano, domin su ne ɗimbin masana harkar wannan fim. Idan kuma aka yi maganar ita Kano, kuna ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki wajen gudanarwa da kuma kula akan harkokin fina-finai. Sai ya kasance wasu da dama daga cikin al'umma sukan yi waiwaye da akalarsu wajen ganin cewa wannan hukuma tana yaƙi ne ko da 'yan fina-finai ko kuma tana faɗa ne da su. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji ya abin yake.
To alhamdulillah, na farko dai shi Kano gari ne na addini na Musulunci da kuma wato tarbiyya ta al'adunmu masu kyau. Hukumar tace fina-finai hukuma ce da aka samar da ita a 2001 domin kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano akan abubuwan da ya shafi adabi. Adabin nan na rubutu ne ko na fim ne ko kuma na waƙe ne. Ita hukuma ce da take kula da dukkanin abubuwan da ya shafi adabi. Saboda Kano gari ne na al'ada kamar yadda muka faɗa, kuma gari ne na Musulunci. Ba za mu bari wato wasu munanan al'adu su zo su yi tafi da wato al'adunmu da aka san mu da shi na Malam Bahaushe ba. Don haka hukuma ce da take sa idanu akan abubuwa kamar haka. Na farko dai ta kula da addini, addinin nan shine addinin Musulunci. Sannan ta kula da yanayin zamantakewanmu wadda Allah ya haɗa mu a cikin wato ƙasa ɗaya a Najeriya. Sannan ta kula da wato hanyoyin da za a yi bunƙasa wannan sana'ar, domin mafi yawan wannan sana'ar wanda suke yin ta matasa ne. To wayannan abubuwan, sannan kamar ta kula da dukkanin wato jinsi na abin da Allah ya haɗa mu a matsayinmu na Malam Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri da shauransu, kada wani ya je wani abu da zai soki wani ko ya ci mutuncinsa ko ya ɓata shi ko wani abu a cikin abin da ya shafi harkar fim ne ko waƙa ce ko rubutu. Sannan hukuma ce da take sa idanu a kan dukkanin wasu abubuwa da za su je su zo irin na adabi wanda zamani ya taho da su, wanda sai mun tsefe, ba don wani abu ba, domin kada muyagun ɗabi'u da al'adu su zo su shigo cikin abubuwan da zai zo ya gurɓata wato tarbiyyar mutanen wannan jiha ta Kano. Hukuma ce ita huruminta iya Kano ne, da haka ba tana rigima da wato waɗanda suke sana'a, a'a, tana saita su akan abin da zai zamanto cewa an yi shi cikin mutunci da girmamawa, da kuma ba a ga an sauɗe daga abin da aka sani na Malam Bahaushe na wato mutunci da girmamawa da gaskiya da riƙon amana da kuma kunya ba, wanda abubuwa ne wanda ake yin su wanda ba za mu kawo, ba za mu bari wasu abubuwa su shigo ba wanda za su zama cewa sun yi karo da dukkanin abin da aka sani Malam Bahaushe na tare da shi. Wanda ya ƙi wannan shine za a ji mai yiwuwa hukuma ta ɗauki mataki a kansa. To daga nan ne sai a ga kamar ana rigima. Ba wanda muke rigima da shi, muna yi ne domin kyautata tarbiyyar mutanen wannan jiha, wanda kuma Allah ya yi abin albarka ya zama cewa ta yi naso ko ina ma sai a ga kamar ma ta ƙasa ce ita. Wannan shine.
To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji ire-iren yadda fina-finai suka yi tasiri a zukatan al'umma, musamman yankin Afirka da kuma wasu sassa da ke maƙwabtaka da mu. A ranka ya daɗe, akwai yawancin matasa sukan yunƙuri da kuma wato tasowa da maza da mata. Idan za a wato gudanar da harkar fim ko kuma mutum yana buƙata, a wane mataki ya kamata ya bi?
To kamar yadda muka sani cewa bambancin mutum da dabba shine doka. Shi yasa ita wannan gari tun a wancan lokacin aka yi tsinkayen cewa wannan sana'a sana'a ce. Don haka to me ya kamata a yi? A yi mata dokoki da za su zama cewa sun tafi da ita ba tare da an batta sasakai ba, ta zo ta kawo abubuwan da za a ce wato tir ko kuma a wato abin nan bai daɗi ba. Don haka duk lokacin da mutum ya taho zai wannan sana'a, akwai ƙa'idoji da ya kamata ya zama ta ko'ina. Ba za ka zo kawai ka zo ka shigo kai ɗakin ba kamar da yanda ake yi. A'a, na farko dole in dai za ka yi wannan sana'ar a jihar Kano sai kana da rajista da hukuma, sai hukuma ta san waye kai, Daga ina kake, sannan kuma za ka biyo ne ta hanyar ƙungiyarka. Ƙungiyarka ce za ta gabatar da kai a gaban hukuma, domin me? Duk lokacin da hukuma ka aikata wani laifi ko take neman ka, tana da yadda za ta same ka. Wayannan abubuwan da ana yi ne domin a kyautata sana'ar, tunda sana'a ce kuma tana ba matasa da yawa abin yi domin dogaro da kai. Kuma shi abin yi yanzu ba wai a Kano ba, ba wai a Najeriya ba, hatta a ƙasashen da aka ci gaba a duniya yana da wahala. Da haka, amma kuma duk da haka, dole kuma hukumomi su fito da hanyoyi da zai zamanto cewa an inganta wato tarbiyyar mutane, domin tarbiyyar, babu abin da ya fi tarbiyyar al'umma. Ba za a batta ta soɗe ba, ta tashi daga halin da aka sani, wato na mutuntaka da girmamawa da sanin mutunci, da kuma wato ba a bar abubuwan sun lalace ba, wanda hurumin mu iya Kano kamar yadda nake ta faɗa. Amma Allah ya wa abin albarka, wanda za ka gani yanzu gashi ku daga Kamaru kuke magana, saboda irin tasiri da yadda shi fim yake. Fim ya danna abubuwa cikin adabi. Yanzu fim yana ɗaya daga cikin abin da ya danna dukkanin wani abu da yake motsi a harkar adabi. Kaga rubutu adabi ne, waƙa adabi ce, amma za ka ga mutum ya yi waƙa, ya yi waƙa, ƙarshe abin da yake so ya zo ya fim. Za ka ga ɗan bal ya yi bal, ya yi bal, duk harka ce ta yadda za a yi tashi a duniya, amma ƙarshe za ka ga abin da yake so illa ya zo ya fim. Saboda shi fim, wato akwai abin da Bahaushe ke cewa gani ya kori ji. Kana kallo, ko da a ce kurma ne kai, za ka iya gane me ake yi, saboda wannan abin da ake kira motion picture, motsin da hoton yake yi shine yake fassara maka me ake so, wani sako ake so a baka, kuma saƙon da ake kai ma. Don haka kamar yanzu da ake kallon India, ba wanda ya je India, ba wanda ya iya India, ba wanda abin nan za ka ga. Amma idan ana yi, idan aka gama, sai ka ga mutum ya zo ya zauna yana ba ku labarin duk abin da ya faru. Kuma da ko dan Indiya zai zo zai ce eh, abin da aka faɗa haka ne, sai dai kawai rashin sanin me yaren da aka faɗa da shauransu. To don haka a ganin wannan wato kafa mai tasirin gaske, mai ƙarfin gaske, mai shiga kowane saƙo da abin nan, to dole hukuma ta shigo ciki. Dole duk gwamnatin da ta san abin da take yi kuma take da mutanenta a zuciyarta, ta ga ta fito da tsare-tsare domin ingantawa da kuma samarwa mutane abin yi domin dogaro da kai, da kuma ganin cewa an amar da shi wannan garin. Duk garin da adabi ya yawa ko ake gabatar da adabi, wannan garin yana amo ta irin wannan adabin da yake fita. Idan ka ɗauka da irin su littattafan da ake buga, irin su James Hadley Chase, za ka ga ana ma magana akan America da New York da ina ne da shauransu. Sai ka ga kana ganin America a rubutu, a karance. A ƙasashenmu maƙotanmu kamar su Kamaru, da ka ce daga Kano kake, sai ka ji an tambaye ka, ka san wane ko kuma ina wane, kana ganin wane ko kaza. To wannan yana maka aman garin da yanda kuma wani bai san Kano ba amma ya ganta a fina-finai, wani bai san Kano ba amma ya ji ta a waƙe da shauransu. To don haka tunda adabi ne kuma wannan abu ba za mu yi wasa da shi ba, shi yasa gwamnati ta zo ta fito da tsare-tsaren da za a ga cewa an inganta wannan sana'a mai wato tarin albarka da matasa suke wato abin yi domin dogaro da kai, da kuma fito da hanyoyin da za a ƙara bunƙasa ta.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda kuma kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki wajen gudanarwa akan harkokin fina-finai. A ranka ya daɗe, idan aka yi maganar ƙasashe na Afirka, in ka yunƙura, kamar yadda na faɗa, matasa suna buƙatar su ga cewa sun zo jihar Kano domin gudanar da wannan. A wane mataki wannan hukuma ta ɗauka wajen ganin cewa matasa sun taho a gidajensu cikin lumana, ma'ana iyayensu sun sani, yanda ake kama su suna tahowa ba tare da sanin iyaye ba?
To kamar da yadda na gaya maka shine ka'ida, dole duk wanda zai zo sai ya karɓi abin da ake kira form. Shi wannan form ɗin shi zai nuna mana waye kai, daga ina kake, kuma me kake so ka yi. Sannan bayan haka ba za ka zo kai tsaye ba, dole sai ka biyo ta hanyar ƙungiya, tunda akwai ƙungiyoyin masu wannan sana'ar. Wani idan ya zo mai yiwuwa kyamara yake so ya yi, wani idan ya zo mai yiwuwa editing yake so ya yi, wani idan ya zo mai yiwuwa producing, wato shirya fim ɗin yake so ya yi, wani idan ya zo mai yiwuwa abin da yake so yake ya fito a matsayin jarumi ko ta fito a matsayin jaruma. To kowane category, kowane wato ɓangare kake so ka yi, akwai ka'idojin da ya kamata ka cike sannan ka zama kayi, ka zama wanda zai wannan abun. Kawai ba za a zo kawai a zo a saka ba, saboda kafin ma ka fita aikin sai ka rubuta mana abin da ake kira shooting permit a Kano.
Zan yi fina-finai da wuri kaza da wuri kaza, sannan mu ce to ka je wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, ka je kai wannan fim din. To wannan abin ya taimake mu mu san cewa kanmu, kuma mu san adadinmu, mu san kuma su waye suke sana'ar, su waye kuma ba sa nan, ko kuma suka canja sheka, ko kuma a'a, sun ma yanzu ko ma ba sa duniyan ma baki ɗaya. Wannan zai taimaka wa ita gwamnati ta samu abin da ake kira database, adadin sanin wato kundin daftarin wato suwaye suke yin wannan sana'a, kamar yadda na gaya maka. Don haka wannan sana'a ta ba mu dama cewa duk wanda zai zo yanzu mun san waye shi, mun san daga ina yake, saboda a ciki dole akwai guarantor ɗinka, mahaifi ne, mahaifiya ce, ko kuma wani shaƙiƙi na jini. Sannan akwai ƙungiyar da ka fito. Sannan bayan haka ita kuma hukuma za ta tabbatar da cewa eh to, mun baka dama ka je kai wannan sana'a, mu baka lasisi. Idan baka da wannan lasisin, to ba za ka yi sana'ar nan a jihar Kano ba, domin dai kyautata tarbiyya da kuma kiyaye mutuntakar waɗanda suka taho da kuma tsarin da zai kamata a tafi.
Na'am. To baya ga jihar Kano, akwai wata hukuma wadda ko kuma wata ƙungiya mai zaman kanta wadda kuke haɗin gwiwa da ita wajen gudanar da ayyukan ita wannan hukuma?
Ito ka san dama ita kamar da na gaya ma ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi, akwai irin su kamar Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, su MOPPAN kenan. Sannan akwai irin su Arewa Film Makers, sannan akwai irin su Guild of Artists da Guild of Directors. Duk wa'annan ƙungiyoyi ne waɗanda su ne suka haɗu suke yin wannan sana'o'i, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da su ta wajen gudanarwa da wajen kuma tafi da wannan al'amari. Ba don wani abu ba, ta ƙungiya gwamnati takan samu sauƙin aiki ta yanda za a tafi da al'amura, saboda abin nan da ake yi don al'umma ake, kuma kowa so yake a ga an ce sana'arsa ta inganta kuma bai ta zama wato daban da wata sana'ar da za ta zama abar kyama ba. To don haka muna da kyakkyawar alaƙa tsakanin mu da dukkanin ƙungiyoyi da kuma irin wato waɗanda suke da alaƙa da mu na wato na ƙasar ko a ƙasar, waɗanda suke da irin wato makamanciyar wato ita wannan hukuma, kamar hukumar tace fina-finai ta ƙasa, akwai ta ƙasa, sannan kamar irin hukumar wato Copyright Commission, wato wadda take bin haƙƙin mallaka, sannan da irin su Film Corporation, wanda duk muna da alaƙa da su, ba don wani abu ba, domin mu ga cewa mun yi tafi tare kuma mun samar da abin da ya kamata, domin mu ga cewa wannan sana'a ta yi daidai da kowace irin ta a duniya da irin mu, wato ba kwaikwayon wasu ba. Sai ka tabbatar da cewa wannan hukumar tace fina-finai ta Kano, saboda su da dama ma za a kira wani a waya, wani abu muke kallo yanzu a talabijin, anya ko wannan abin ya biyo ta hukumar nan? Sai mu tabbatar musu da cewa na abu bai biyo ba, saboda waje ne da aka yi dama don kyautata tarbiyyar mutane. To kuma bayan da za a yi a fitar da wani abu da zai zama ya gurɓata tarbiyyar mutane, sai dai su ma mutane su zama su ma hukumar tace fina-finai a gidajensu domin kyautata tarbiyyar 'ya'yansu. Ba kowane fim ake bari yaro ya kalla ba, ba kowane raye-raye ake bari yaro ya kalla ba, ba don wani abu ba, saboda kada a samar da wani abu da zai zama cewa kana ta ƙoƙari ka kai shi makaranta, ka biya kuɗin makaranta, alhali a cikin ƙanƙanin lokaci idan ya haɗu da wasu waɗanda za su yi wani abin rashin tarbiyya, kuma a zo a gurɓata masa wannan abin da yi. Lalle iyaye sai sun zama su ma wato sun mai da hankali da sa idanu akan dukkanin abubuwan da 'ya'yansu suke kalla, tun daga kan wayoyinsu da kuma wato da suke kalla kuma a talabijoji.
Insha Allah. To wani batu da wasu mutane ke tsugunguma kansa, musamman a su kansu 'yan harkar fina-finai, a wajen ganin cewa ai suna mai da akalarsu maybe a wato harkoki na siyasa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai kila wato ɓangaranci ne ake nunawa wajen ganin cewa an gudanar da harkoki a siyasa a cikin harkar fim. Kaman misali, wani zai ga cewa ya cancanta kaza ya faru da shi ko kuma ya zama ya zamo kaza, amma saboda kila ɓangaranci ko na siyasa ko harkar fim. Ya wannan magana take a wannan
To abin da yake faruwa, kamar abin da kake so ka ce, kamar ana saka hanyar ana sa siyasa, in wannan ba a tare da shi ba za a yi masa abin da ya kamata ba, in wannan ana tare da shi wannan za a yi masa abin da ake gani. To gaskiya ba haka ba ne. Ita wannan harkar da kake gani ana kiranta wato harka ce ta creativity. Duk wanda ba shi da creative mind, duk wanda ba shi da wani abu da zai kirkiro domin sada saƙon da zai kai wa al'umma, to ba zai iya yin komai ba. Sannan kuma baiwa ce. Mutane da suke da baiwa, masu talent ne, waɗanda suke suna da ƙirƙira da wani baiwa da Allah ya ba su. Ni yanzu ka zo ka ce Afakallahu kai waƙa, ban san ta ina zan fara, ban san da ake yi ba. Idan ka zo ka ce Afakallahu kaza, in ka dora min kyamara misali ka ce in yi acting, duk da na dan yi, Ka gane? To amma zaka zan iya shan wahala ko in ta kallon kyamara ko in ta waye da shauransu. To amma wani kuma Allah ya bashi wannan talent ɗin, shi yake da wannan abin nan ɗin. Don haka a taƙaice dai shine babu wani mutum don wai ra'ayin siyasa ya zo wai mun zo mun ki masa abin da ya kamata. A'a, sai dai mu yiwa shi ya shigo da siyasa ya nuna cewa shi dan wani ɓangare ne, don haka ba zai bi wannan tsarin gwamnatin ba. To wannan shine kullum ni nake faɗa, yayi tsarara kowaye shi bai isa ba. Dole bi abin da zai kare mutuncin mutanen jihar Kano. Dole ai abin da zai zama cewa mutanen Kano sun yi an yi abin da ake gani cewa bai taɓa addinin su ba ko al'adar su ba. Wannan ita ce magana. Ba za mu yi siyasa ba, za mu shigo da siyasa ba, kuma babu wanda za mu bari ya shigo mana da siyasa. Wannan sana'a ce wadda kuma doka ce ta samar da ita, kamar da na gaya ma, tun 2001, kusan shekara 20. Da haka to bayan da za a yi kuma a zo a zuba idanu a irin wannan sana'a mai muhimmancin gaske a duniya, sannan kawai a zo a ce wai an shigo da siyasa, wani ya je ya ɗauki wani ɓangare yana ganin zai iya fakewa da wannan, wanda kuma duk wanda ya san me yake yi ba zai haɗa siyasa ko da sana'a sako wani abu ba. In za ka yi ra'ayinka, ka yi ra'ayinka. In za ka yi abin da za ka yi, ka yi. Wannan sana'a aka zo kuma duk abin da gwamnati ta tsara domin kyautata tarbiyya da kuma kai kanka kare mutuncinka, to ya kamata ka zo ka bi wannan, ka bi tsari, domin shi ne ya bambanta ka tsakaninka da dabba. Bambancin dabba da mutum shine bin doka. Idan mutum bai zai bi doka ba, to da shi da dabba duk ɗaya suke.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da wannan gudunmuwa, ranka daɗe. Idan aka yi maganar ƙungiyoyi waɗanda suka shafi harkar fina-finai kamar MOPPAN da kuma ita Kannywood, ranka daɗe, akwai wannan hukuma tana ɗaya daga cikin mai kula ko kuma mai tsawatawa musamman wajen ganin cewa sun bi karagar yanda ake so su bi ta wannan hukuma ba?
To ka san tun da ka ce ƙungiya, ita ƙungiya da ita da hukuma kullum suna tafiya a hannu da hannu, domin kowa yana taimakon kowa ne. Kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, lallai a wannan tsari da ake yi kuma ake fito da shi, ana yi ne domin a ga cewa an tafi tare an kuma tsira tare, ko an gudu tare an tsira tare. Sannan su kungiyoyi suna da hurume-hurumansu, wanda ita kuma gwamnati tana da nata hurumin. Don haka da ƙungiya da ƙungiya da hukuma suna aiki kwabo da kwabo, ma'ana suna tare ne domin kowane shashi yana taimakon kowane shashi. Wanda kuma duk ƙungiyar da ta nuna cewa ita misali ba za ta zama tare da hukuma ba, to kaga wannan ƙungiya ta zama kamar wata 'yar ta'adda ƙungiya, saboda ba ma yanda za a yi ta yi, ai gwamnatin ce ko hukumar ce za ta sahale mata ta yi, saboda ita kanta a ƙarƙashin hukumar take. Don haka kuma gaskiya kamar da na faɗa, muna da kyakkyawar alaƙa da dukkanin jagoranci da shugabancin waɗanda suke waɗannan wato ƙungiyoyi, kuma suna ba mu goyon baya, kuma sannan sun muna tafiya da aiki tare da su kwabo da kwabo.
To kwana-kwanan nan ne a ƙungiyar makaranta mujallar fim musamman ta ƙasa baki ɗaya ta gudanar da taronta na shidda a wannan jiha ta Kano. Kuma wannan ƙungiya ta yi sha alwashin za ta faɗaɗa ita wannan wato ƙungiya domin matasa na Najeriya su amfane ta. Menene matsaya akan wannan al'amari?
To ka ce mujallar fim.
Na'am. Mujallar makaranta
mujallar fim sun yi taro da shauransu akan abin nan. To kaga magana fim muke yi, da mun yi magana akan shi wannan din, tunda na farko ban san taron da aka yi ba, ban san kuma abin nan ba. In sun zo da wani abu ne domin wato ƙara bunƙasawa da haɓaka ita wannan sana'a, tunda su kansu stakeholders ne a cikin harkar wato ita wato entertainment industry.
To ranka ya daɗe, idan aka yi maganar hukumomi, wannan hukuma tana ɗaya daga cikin hukuma mai matsayi musamman a wato wannan jiha ta Kano. A ranka ya daɗe, masu kallon mu za su ji wane irin nasarori ne ka samu a hawanka na wannan karagar tafiya ta wato wannan hukuma ta tace fina-finai a jihar Kano.
To alhamdulillah, na farko dai duk tafiyar da ake dama akwai nasara kuma akwai ƙalubale. Na farko, lokacin da na zo gidan nan, cikin kalubalen da na fara samu, domin na zo gidan nan a 2015, wato kusan yau shekara ta 6 a gidan nan. A cikin ikon Allah da kamawarsa, ba mu da motar da za mu iya fita daga nan zuwa ƙofar gida. Amma a cikin ikon Allah, wannan gwamnati ta shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya samar da wato motoci wanda suka hada da bus da.
Da kuma Hilux da kuma sauran ƙananan motoci domin gudanar da aiki. Sannan a cikin cigaba da muka samu, mun samar da wato abin da ake kira wato liaison officers, buɗe rassan ita wannan hukuma a kowace ƙaramar hukuma ta jihar Kano guda 44, da kuma samar musu kayan aiki tun daga kan abin hawa na babur da kuma ofisoshi, domin idan da akwai korafi ko wani abu da ake so a daƙile take, yana da alaka da DPO na local government, yana da alaka da civil defense, yana da alaka da DSS, yana da alaka da hakimi da dukkanin abin nan, kuma dan wannan wato local government din ne, wanda aiki ne da wato ya taimaka mana gaya ta wajen da za mu ga cewa mun kiyaye duk wani abu da zai kawo matsala a jihar Kano da ita wato wanda zai zo ya gurɓata wannan abu. Sannan bayan wannan mun yi training, mun ba da horaswa na mutum 450 a wannan zama da muka yi, wanda ya hada tun daga kan wato masu rubuta fim har zuwa yadda za a yi kasuwancinsa, wanda ya ba mu nasara ba ƙarami ba. Sannan bayan wannan mun fitar da wasu kwamiti guda biyu, ɗaya daga ma'aikatar kuɗi wadda aka kira shi da KDI, Kannywood Development Initiative. Wannan ta yadda za a samo da waɗanda zo saka hannun jari a cikin wato harkar wato fim, wanda hannun jarin nan shine duk duniya ake bunƙasa harkokin waɗannan sana'o'i, wanda alhamdulillah shine ba mu iko har muka je wato ƙasar Morocco, wanda muka je muka ga ya ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada, domin Morocco sun daɗe suna yin fim. A nan aka yi irin su Gladiator, a nan aka yi su The Mummy, a nan aka yi Coming to Makka, a nan aka yi irin su Umar bin Khattab, irin su kuma The Message. To wayannan abubuwan ya ba mu dama mu je mu kalla mu ga kuma ya ake kasuwancin fim a duniya. Sannan bayan wannan wato an samar da wani abu da ake kira Kannywood wato Distribution Network, wanda muka kirkira ta yanda za a yi kasuwancin fim a jihar Kano, tun daga kan harkar gidajen kallo da harkar wato masu wato downloading da kuma harkar yadda za a ɗora fim ɗin a irin su YouTube da shauransu. Wannan abin ya ƙara taimaka mana ta yadda za mu samar da wato control, wato tafi da al'amuran, da kuma yadda za a haɓaka sana'ar domin wato a dinga samun wani abin shiga da kuma takaita wato harkar satar fasaha ta yadda su za su mora.
Masha Allah.
To wannan dai a taƙaice kenan.
Idan aka yi maganar harkar fim, ta shahi yanayi ko kuma tsari na tafiya da matasa. Gashi kuma wannan hukuma ita takan tsawata wajen gudanar da wasu abubuwa waɗanda suka shafi daidai ko ba daidai ba. A ranka ya daɗe, wani ƙalubale a wannan hukuma ko kuma ka samu wajen aiwatar da ayyuka, musamman tun daga hawanka har ya zuwa yanzu?
To alhamdulillah, in ka ce matashi, ai ma matashi ne, kuma mu ne matasa. Kuma daga lokacin da na shigo a matsayina na wanda ya fito daga ita masana'antar, dole akwai ƙalubale. Me ƙalubale na farko? Wani zai ga cewa ai yanzu namu ne, da haka za mu yanda muke so. Wani kuma zai ga a'a, ai wane ne mewa ma ina gaba da shi, na girme shi a cikin sana'a. Wani kuma zai ga cewa ai wane abokina ne, don haka zan iya abin da zan iya yi. Don haka sannan kuma akwai haƙƙi na ita kanta gwamnatin da shi wanda ya baka amana. Mutanen Kano sun girmama mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun ba shi amanar su akan ya riƙe su, ya riƙe addinin su da al'adun su, ba a ga an gurɓata su ba. To mu kuma ya kira mu ya ce mu zo mu ma mu riƙe masa wannan ɓangaren da za a yi wannan. Duk wanda ya baka amana ya girmama ka, don haka girmamawa ne a baka amana. To dole ne mu yi abin da ya kamata domin mu kare wannan amana. Za mu kalli yanayi na mutane domin don su ake yin komai. Su mai yin fim ɗin da mai yin waƙa da mai yin rubutu, duk dan mutane yake yi. Da haka to shi ma yana cikin mutanen nan. Da haka ana kallon sa, ana kallon mutane domin a tafi da ita kuma kanta gwamnatin za a kalle ta ita ma domin me ta samar da irin kuɗaɗen shiga da kuma yadda za a yi, saboda dole ne a samar da abubuwan da za a samar domin dogaro da ƙara gwamnati ta ƙara fito da abubuwan da za su bunƙasa sana'o'in nan. To wannan abun ya taimaka mana gaya ta yanda wato muke ganin cewa mun riƙe wa'annan amanoni da kuma mun tsaya mun yi abin da ya kamata. Ƙalubalen dole ne bai wuce namu ne ba, mu namu ne, don haka dole a ci yayi wani abin da ya kamata. To kuma duk wanda ya kalli amana baya kallon yawa, baya kallon komai, wannan amanar da Allah ya dora mata shi yake kallo, kuma in dai ya riƙe din, Allah shine zai taimake shi akan dukkanin abin da yake so yi.
Masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. A ranka ya sai kai ma masu kallon mu ban kwana da kuma shi gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo maka ziyara a ofishin.
To alhamdulillahi, ina godiya da wannan gidan talabijin sabo, kuma.
Muna fatan cewa za su yi dinga yin abubuwan da ya shafi irin al'adun mutum da an ce Hausa Bakwai, a fito da al'adun Malam Bahaushe na mutuntakarsa, gaskiyarsa, nagartarsa, amanarsa, da kuma fito da abubuwan da za su zama cewa an bunƙasa ilimi da addini da dukkanin abubuwan da ya kamata domin ganin cewa Malam Bahaushe ya yi fice a duniya. Sannan kuma ina masa fatan alkhairi shi wannan gidan talabijin, da fatan cewa kuma Allah ya sa rakiyar ta nisa, kuma Allah ya ƙara wa su ma'aikatan wato fasaha da dukkanin abu. Kuma ina godiya bisa wannan tattaki da aka zo aka yi kuma aka girmama mu, to kuma Allah ya fi mu girmamawa, kuma Allah ya girmama lada. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Alhaji Ismail Muhammad Na Abba, wato Abakalla, wanda kuma shine shugaban tace fina-finai na jihar Kano a tarayyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, ranka ya daɗe, da gudunmawar da ka bawa wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokaci inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da kuma ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita Afirka. Masu kallon mu, a madadin ma'aikatanmu da kuma dukkanin wanda ya haɗa mu na'ura, ni Musu Bahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Na zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa. Domin kuwa yana taimakon